Rabu da kai, wallahi kiyaye ɗan gurmaɗa.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu gidan mu Arewa da kuma 'yan mazan jiya TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin shi wannan shiri na matasan dambe. Shirin matasan dambe shiri ne da mukan tattauna da matasan 'yan dambe waɗanda suke dambe kuma suke ba da tasu gudunmuwa a cikin wannan shiri. A don komai ba sai mu ji irin ƙalubale da kuma nasarorin da sun ka samu a rayuwa. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani matashi wanda shi ma yanzu lokaci ne da yake ba da gudunmawa sosai a harkar dambe, amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ni a sunanka, tare da wa muke?
Al'ummar Najeriya kakaf. Suna na Shagon Jango ko kuma a ce Shagon Dogon Jango.
Shagon Dogon Jango.
Duk dai guda ne.
Shin Shagon Jango na asali kai shagon Dogon Jango ne? Dogon Jango da mun ka sani babba wanda ya da karaɗin Najeriya ya dambe. Kai yaron shi ne ko kuma yaron yaron shi?
Eh, asali dai lokacin da ina dambe can ƙauye. Lokacin ina dambe can ƙauye gaskiya. Shagon Nuran Dogon Jango nake.
Na'am.
Eh, amma yanzu Yanzu ina shagon Shagon Jango.
Kana shagon shagon. Ta.
Da yake sunana yanzu ya fi ƙarfi, ba ma kowa ya sani Shagon Nuran Dogon Jango.
Shagon ma Jangon aka ce ma gaba ɗaya.
Shagon Jangon gaba ɗaya ake ce mu yanzu.
To, ga kiyasin shekaru ka kai shekara nawa na haihuwa yanzu a ce?
Gaskiya ina kai shekara 21 ko da biyu.
Shekara 21 ko da biyu.
In Allah ya
Good. Shi dambe ga wasu kaga gado ne, wasu sha'awa ka kai su, wasu kaza karhi ce, wasu kwaɗai ma ka kai su ga harkar dambe.
Gaskiya ne.
Musamman 'yan gurmaɗa ma suna kirari su ce su dambe gare su ma cilas ya zama musu. Kai ya dambe gare ka, gado kai ko kuma kai sha'awa ta kai ka?
Gaskiya dambe gare ni gado ne.
Wa ka gada? Bangaren uwa ko ɓangaren uba ka gada dambe?
Gaskiya ɓangaren uba na gada.
Ta.
Ɓangaren uba kuma kakana yayi. Kakana yayi. Babana yayi. Yayan babana yayi.
Kai?
Ka ko ga ai gado ne.
A kaya gado ka bar haya.
Shi ma Nuran Dogon Jangon ne ka ji ina gai. Shi ma zaman ubana yake.
Zaman uba yake gare ka.
Eh, saboda tubashin babana ne, kaga gada na yi.
To shi ainihin Shagon Jangon na asali, kana da wata alaka da shi?
Shagon Jangon na asali. Gaskiya ina da alaƙa da shi banda saboda ina da alaƙa da shi. Kaga yayan babana da ya auri mamana.
Nan kun ka haɗu da Shagon Jango?
Eh. Garinmu ma da garinsu ƙasa muke zuwa. Kaga ba nisa muke ba.
Wace local government hake, Koko ko Shanga?
Ni Koko Bisa local government nake, Gelawu.
Gelawu.
Eh.
Ta, wasu ma suna cewa wai ba gudu hake, ashe dan Koko hake kai.
Ni dan Koko ne, Bisa local government, Gelawu.
To ainihin dambe an ce ɓangaren Gurmaɗa wani lokaci tilasta kuma aka yi ku fara yi. Mutum a yan an aza dambe in yaro bai je ba sai kaga daga gida ma wani ma mahaifi ne ka kai shi ya ce mai dole sai yayi. Kowa ne ko wani kanin mahaifi ne. Kai ya an kai ka fara dambe?
Eh, wallahi haka nan ne gaskiya.
Eh.
Saboda tun ina ƙarami.
Na'am.
Da ni da ƙanina muka fara dambe.
Na'am.
Da ƙanina muka fara dambe. A lokacin ma ƙanin na Autan Umaru ake ci mai. Ya fi ni dambe gaskiya. Saboda ni da na je dambe na dawo to ban janye ma duka a lokacin. Huska na ko da ya shi kumburi.
Shin wani Autan Umar wannan dogon wanda ya taho Sokoto?
A'a, wani ne bai yawo.
Shi yanzu bai yawo, dan damben gida ya mai da kai ne?
Gida yake.
Okay, to.
Da shi ma na tashi zuwa nan kuma ka san kana naka ne Allah na nashi.
Sai bai amince ba ko?
Eh wallahi, eh wallahi.
Kace yana da dambe ƙwarai.
A lokacin muna ƙanana ka gane.
Yana da dambe.
Na je dambe na dawo. A kumbura mun huska. Shi nan da nan yana kisa a. Yayan ni na su kama ɓaci na har dai yayan babana. Ka san mu gado ta zama muna.
Gaskiya ne.
In kana abu dole sai an tsawata ma gida.
Gaskiya ne.
Babana, yayan babana ya kawo mini waɗa. Haka aka dambe a sannu sannu dai ka san komai Allah shi ka yi.
Ana buge kai ya ɗauko ma hansa?
Layi ba yawan buge ni ake yi ba gaskiya.
Eh, amma kashi dai kana.
Eh, kashi kan da na je na dawo.
Eh, sai an gane kai dambe.
Da gida sun ga na yi haka.
Eh.
Sai su ce wani an kumbura huskan nan.
Inna ilaihi
Ko da wallahi huska na ko ina kai a lokacin ina dambe ko da yaushe kumburi.
Na'am.
Wallahi wallahi yanzu da ke sannu sannu da ikon Allah da Annabi kawai.
Haka. Sai ka gane yadda lamarin yake.
Na fara gane dafa. Na fara ga iya naushi.
Eh.
In an nauso in janye. Daɗa.
Daga nan sai ka
Daga nan daɗa damben ta zama wallahi bakin nan damben ta zama mini kaman jini, kaman ma abin da na karanta, kaman cin tuwo haka nan mare dambe.
Cikin garin ku ka fara dambe ko wani gari?
Gaskiya cikin garinmu na fara dambe.
Ta ainihin sunan ka ya fara hita, ka san kowa akwai dalilin da zai barin gidansu ya hita. Wani abokai ne ka ja ne su ce mai kai da Allah damben ka ya wuce na ƙauye, taho mu tai gari kaza. Da ka bar garin ku wani bari mu hawa tsara fara tsayawa dai cikin ma damben gida tukuna. Ko damben gida akwai zaka ga ana yi ƙauye da ƙauye ko shiya da shiya. Da wani gari da wani gari kuka dambe da su ku 'yan garin ku?
Eh, in mun je garin Tuga, ka san da bai zuwa garin Tuga ba nisa, muna zuwa mu dawo ne.
Kuna yi da su?
Eh, muna yi da 'yan rahan taron nan su irin su Auta na Aisha. Amma ni ba mu taɓa dambe da Auta na Aisha ba gaskiya.
Duk waɗannan kuna yi da su?
Eh, muna yi da 'yan rahan taru. 'Yan aiko kuma ina Alaba na zo gida. Dogon ɗan saji mun yi dambe da shi, dama ya taɓa buge ni garin su. Kuma sai dama ina da haushi ne tuntuni.
Ka dawo ka ɓare ka rama?
Na dawo. Nan mai duka ɗaya na nuna mai lokaci ba ƙarya ba ne.
Wane gari ya ba ku wuta in kuna dambe da su? Wa'yan wane gari sun ka kawo muku matsala?
Gaskiya 'yan rahan taron nan akwai 'yan dambe 'yan rahan taron.
Su ana lokacin suka ba ku matsala lokacin kuna dambe gida?
Kaga su Garkuwar Kurma.
Kai.
Autan na Aisha. Dai ni dai ban taɓa dambe da Garkuwar Kurma, ban taɓa dambe da Autan na Aisha ba.
Na'am.
Saboda lokacin dambe ba ma wani abu nake ga dambe ba. Kawai sai dai yare yaren su.
Tau.
Ƙanana haka.
To ainihin sunan ka ya fara hita a san da zaman ka. Wani gari ka fara tahiya an ka san da cewa wanga yaro akwai wani?
Gaskiya Sunana Yawuri.
Ya wuri.
Yawuri ya ne. Yawuri wallahi.
Suwa ka isko ya wuri? Jamus ka isko ko kudu?
Jamus.
To suwa na lokacin ka isko?
Gaskiya na ishe su ƙayan cale. Don saboda a tarihi dai dambe ƙaya. A nan dai ƙauye ƙaya ya kai ɗan dambe. Irin Yawuri, Makwa, Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi su Rara yana zuwa.
Rara. Yawwa.
Su mai da hi ba da hi ni ba, ga sunan garin can inda Kinga Kwai.
Eh, Kinga Kwai.
Awo, duka yana zuwa.
Yawwa, Lolo. Duk yana zuwa.
Lolo ma
Duk nan ya kai ɗan dambe gaskiya. Saboda
Kuma duk nan kun haɗu da shi?
Ni ban yawo irin su Kinga Kwai, irin su abu.
Amma ya wuri nan ka haɗu da shi?
Eh, ya wuri, Makwa. Da na haɗu da shi ya wuri. Tun ma da man bata kisa ba don mun taka wajen 17.
Da kai da ƙayacale?
In ba kisa.
Na'am.
Tun ina ɗan ƙarami. Lokacin ina bugu ne, shi ne kuɗi fa, ina bugu ne ina samun kuɗi. Ina bugu ne ina samun kuɗi, sai shekarar na je Katsina an mun gyara hannu na dawo zan fara dambe. Na yi dambe da shi, na yi dambe uku da shi ba kisa. Na 17 ɗin. Mun zo na 18. Ranar bagon buma. Damben ni ban ma kan burau ba. Muna ta mun na ɗaura hannu na sai bagon buma wani yaro ai ka san
Na san bahagon buma.
Sai ce ni waya ina jin jiki na lafiya lau, na ce lafiya lau ne ba komi, na ce ba komai. Ya ce mini to yayi. Muna zuwa turmin harko. Wallahi nan mai ni cin mai yi wani rawa. Na koma na cin mai.
Eh, ka bar shi kwance.
Wallahi na bar shi nan. Har yanzu ba mai kisa irin kisan da nan mai na buga mai baya.
Eh, sannan ya tashi.
Wallahi bakin nan.
Mi an matsalar dambe da ƙayar cale wai?
Nan ne.
Muna je yan dambe da dama wani lokaci ma yan sun ka kama shi su ma yan su ya kama su ma sai su ce ba su dambe da shi, saboda wasu ce wayo ne yawa, wasu ce bai tsayi.
A gane.
Mi an matsalar wai dambe da ƙayar cale?
Shi dambe ana son dambe. Ana gudu fa a dambe, amma ba irin yadda kaya ka gudu ba. Ka gane? Ana gudu kuma ana hidda kai. Kuma ana son wayo, ba irin wayon damben kaya ba. Saboda shi ko jariri yake dambe da shi bai tsayi. Ko ba yaro ba wai kada ka yi dambe da kaya yana gudu ka ce tsoron kai haka dambe ne yake.
Haka dambe ne yake.
Yanzu shi an aka ce cikin gudun nan ya ka bubbuge su.
Kuma cikin gudun nan ya kaɗan ya yabo sai ya buge mutum.
Yanzu an ka ce mini mai yayi dambe na ya na ba shi wahala, ya ba shi wahala. In an ka ce mai yi dambe ne, in an ka ce mini in yi dambe ne, an ba ni aiki.
Wato har gobe in ta haɗa ku da ƙayar cale ka san akwai wahala sai an natsu.
A akwai wahala gaskiya, akwai wahala.
To.
Saboda bai tsayi.
Bancin ƙayar cale da wa kai dambe ya wuri cikin waɗanda ka misali kan nemi suna da su?
Gaskiya akwai wani na ana ce mai Shagon Autan Ɗan Kajiji.
Shagon Autan Ɗan Kajiji.
Shi ma damben mu na farko muka yi ba kisa, yana naushi yana kafa. Kowane yana yi. Gaskiya ya tattaɓa ni, ya tattaɓa ni. Allah kai, na ce Allah ya kai mu gobe. Ai muna zuwa gobe ko gari na yau fa sai da muka yi turmi ɗaya.
Na biyu ma an ce a zo a raba su su sha ruwa. Yana nausuwa yana kafa ya sumar da ni da kafa.
Kai.
Ya ga ya sumar da ni yana koma yunƙurowa waye naushe ni. Wallahi na ci mai. Yanzu ka rubuta Nurin Dogon Jango za ka gan shi.
Gaskiya.
Inda nake da wani farin wando.
Ba matsala, ina zan duba
Wallahi da na sumar da shi ko yawan lankwashewa.
Eh, wato bugun matacce nauyi gare.
Mu nauyi gare, ai da ya ka cinye shi.
Ba a ce bugun matacce.
Ba ka cinye bugun macece.
Cikin Yawuri kai an buge ka?
Gaskiya wuri ban taɓa faɗuwa ba.
Baka faɗi Yawuri ba.
Gaskiya.
Daga nan sai ina ka wuce?
Na wuce Makwa.
Garin Makwa. Akwai 'yan dambe Makwa waɗanda su ma 'yan damben gida ne masu zama nan.
Akwai Wallahi akwai.
Akwai su Aljanin Dragon. Kun taɓa yi?
Aljan Dragon mun yi dambe da shi ta kai wajen 10.
Akwai kisa tsakaninku?
Eh, na mai uku gaskiya.
Shi ya taɓa buge ka?
Saboda ukun da nan mai. Kaga Abuja DD daga nan Makwa muka wuce D mu Abuja DD lokacin Ali Zuma na Ali Zuma ne.
Na'am.
Ka san yanzu Ali Zuma Allah dai muna mai kyau.
Amin.
Aka zo.
Na'am.
Muka zo Abuja na sumar da shi. Sai shi ƙara gudu ya hwada saman benci. Wayan aza ya ni na aza ya mutu wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai wallahi na aza ya mutu. Daga nan daga kisan nan da mai baro DD. Ka san yan damben kawai da sun je birni an ka musu mugun kisa.
Da an buge shi To ga wani ma shekaran jiya an buge shi ya koma gida.
Ka gani.
Eh, na ga shi dan dambe ya koma dan damben ƙauye.
Da ka amma mugun kisa sai ka koma can ba ka da ba su da haƙuri.
Ba hankuri.
Aka zo.
Eh.
Na sumar da shi ya bar DD. Daga nan mukan na zo na sumar da Tunturu na DD kuma. Daga nan mun ka yi Maraba na su na buge Shamsu Watan Dan Banza.
Kafin mu kawo ga Shamsu, bari mu tsaya nan Makwaɗin. Ai na kawo ma Aljanin Dragon ne. Akwai wani inda aka ce ma Autan Shagon Basiru yake ko Autan Basiru na Jamus, ka san shi ai? Duk abokin duk ware waren Ka yi dambe da shi?
Na san shi. Duk ware-waren Wallahi a dai Mako ya zo, sun zo tare da su Aljan Dragon nan. Babu irin kama wanda ban mai ba ya ƙi ban dambe.
Na'am.
Na yi kama shi, na yi kama shi, ya ƙi ban dambe. Kai a lokacin fa bakin lokacin har yanzu to dambe na ba wayo ba komai. Bin ka nika da gudu wallahi in buge ka. Kuma ina janye ma duka.
Can Mako an ka yi dambe da Dogon Mamman, Dogon Awilo wanda ya koma Dogon Mamman, ka san shi?
Ba mu taɓa dambe da shi ba. Gaba gare ne koma da mai koma.
Ya koma.
Ai 100,000 aka saye shi. Ba su ma cika mai kuɗin ba.
Eh.
Shi ma kamar ma kai kamar fiye an ka saye
To shi a matsayin mai gidanka yake ko a matsayin abokin damben kai ko kuma dai kawai mutunci ya hana muku dambe?
A lokacin yana Gurmaɗa. Gaskiya mai gidana ne.
Na'am.
Dan ni yaro ƙarami ne gaskiya.
Gari shi.
Eh.
To.
Wallahi.
Akwai Bahagon Alin Tarara. Shi ma ka san duk mazauna Mako ne.
Na sani.
Shi dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
Duk lokacin da muna haɗuwa da shi gaskiya Ban kawo ba.
Duk ƙarfinka bai kai ba? To.
Wallahi.
To akwai wanga wanda kun kai dambe da shi Sokoto shi na shekaran jiya. Bahagon Shagon Shago. Duk shi ma mazauni can ne ba ne Mako duk dai ana zama. Shi ta taɓa haɗa ku ko sai nan?
Sai nan ta haɗa mu wallahi.
Shi ne wannan shi a damben na farko.
Shi an na farko wallahi.
Ka ce ka je Abuja daidai. To nan ma akwai mazauna 'yan damben daidai. Akwai irin su Sarari. Ka yi dambe da Sarari?
Sarari shi ma na yi kama shi, na yi kama shi. Wai sai ya ce da Shagon Aure zai yi dambe.
Shagon Audun Tunga?
Eh. Muna ƙanana ni da ƙanin Shagon Aure.
Ku kuma kuna ƙoƙarin ku hana.
Mu ce ina baka dambe da shi ka Shagon Audu.
Amma dai bai taɓa baka damben ba.
Bai taɓa bani dambe ba. An ce cin duka gare na so in dan banka mai hannu na.
Ka gani ko yana ɗauka.
Ko yana cinye.
To ka taɓa taya Zazu?
Zazu. Ban taɓa, na taɓa taya shi diye diye ka gane.
Eh.
Nayi na yi ya ƙiya shi ma. Nayi na yi ya ƙiya.
Shi ma ya ƙi yadda a yi damben da shi da wurin.
Wallahi sai Tunturu ne Allah ya kawo shi na mai duka ɗaya.
Tuturu na shagon wa aka ce mai nasan Tuturu na.
Mai plate. Eh.
To. Daga nan kuma bancin nan akwai Maraba. In ka tunda in ka ce daidai ka ce Maraba kusan abu guda ne.
Kusa abu guda ne.
Ka kawo Shamsun Autan Dan Bunza. Nan ka fara dambe da shi?
Damben mu na farko kenan.
Eh.
Na sumar da shi turmin farko tun ina ɗan ƙarami.
Mutuwar tsaye ko ya faɗi kwance?
Eh?
Flat kai mai dai a taƙaice.
Ruwa na tare shi.
Tau.
Ya yi plate.
Sannan ina ka sake buge shi wani wuri ko?
Mun yi haɗu Katsina.
Eh, ko kisa guda na dai?
Guda nan mai. Mun haɗu Katsina na sumar da shi. Mun yi turmi biyu wai aka ce a bari haka nan wai in ba mu koma ba muna haɗa. Ya ce to mu koma aka zo aka ce a'a mu bari.
Kun ka bari.
Ka bari.
Sha aiki fa?
Sha aiki gaskiya sha aiki ba mu taɓa dambe da shi ba.
Me yasa?
Shi ma gaskiya to wasu ce mutunci tsoro ne wasu kuma mutunci gaskiya ne.
Mutunci gaskiya ne, ni na yarda.
Amma muna mutunci da shi aiki sosai.
Na'am.
Muna mutunci da shi.
Kuna mutunci da shi.
Amma bana an so a ɗauko min shi da ina Lagos. Allah dai bai yi zuwan su ba.
To, ka san Autan Shamsu na Emi?
Autan Shamsu.
Horin nan.
Horin nan.
Eh, dan na ga ku duk dai kuna.
Na san shi. Lokaci ai yana Autan Shehu Dan Tulle.
Eh, kun taɓa buga?
Damban mu biyu da shi.
Akwai kisa?
Eh, akwai kisa gaskiya.
Wa buge wani cikin?
Ni na buge shi.
Kisa nawa, guda ko biyu?
Ranar mai rara ƙorama muka yi wani ƙauye ne can wajen rara. Muka koma ya wuri, na buge shi a wuri.
To, inda sunanka inda kai kace ka yi buge-buge sosai, amma sunanka bai hita ba shi ya Ibadan, don kuma yawancin ku na ga daga Ibadan ɗin aka ɗauko ku. Da kun hito waje kuma sai sunan ku ya hito da kai da wancan da a bayan ku duk mazauna Ibadan Eh, kuma kun yi ta dambe can, amma dai ba a sanin ma abin da kuka yi sai da kun ka hito waje.
Dan Bahagon Umaru ba. Ai damben da mun kai Ibadan. Yana sallah ba ɗumi. Kai!
Ko?
Mutum ya dambato kai ko zo Ibadan, Jamus da Kudu ya gudu. Dan mu ya gudu.
Inna lillahi wa da kai da Bahagon Umaru.
Kan bara uba. Ibadan. Kai ya ce Ibadan ana haska mu wani yadda aka haska nan. Ko Alaba ko Kano ko Katsina. Mu ga tun yanzu mu sunan mun daɗe da cin arzikin dambe.
To su wana kuka dambe da su can? Kana iya tuna waɗanda kai dambe da su Ibadan?
Gaskiya waɗanda na yi dambe da su Ibadan ban san iyakansu ba, amma ina tuna ma saura.
Da Jamus da Kudu duk gaya ne.
Aga. Kaga Shagon Amadi.
Shagon Amadi.
Injiniyo Ramadan.
A, bari mu fara. Shi Shagon Amadi ka taɓa buge shi?
Eh, ka gane?
Kisa nawa kai mai?
Kisa guda mu, amma shi fara buge ni gaskiya Ibadan.
Ɗaya da ɗaya kuke da kai da shi dai.
Ɗaya da muke. Ka gane da ya buge ni yau. Gari ya waye. Kaddara ta aiko shi sai ban fansa.
Sai ya baka wansa.
Bai san mu gurin wada ba a buge mu ai saurin ba mu fansa.
Allah.
Gari na wayewa.
Amma an zagaya dai da kai duk da haka To, bancin shi akwai wanda aka ce ma Junior Ramadan, amma da mai ƙarfin balangada aka ce mai ko?
Eh, an zagaya. Dama remix ɗin da almajiri yake. Remix ɗin da almajiri.
Remix aka ce mai na ɗan almajiri.
Remix.
Damben ku ya kai nawa da shi?
Gaskiya kaga kowa ya buge kowa. Amma ni a lokacin da na buge shi, a lokacin da na buge shi, ƙorama na buge shi wani ƙauye.
Kisa nawa kai mai tsakani da Allah, eh.
Lokacin ƙorama na buge shi ɗaya da ɗaya muke. Muka zo ba mu koma haɗuwa da shi, muka jima ba mu haɗuwa. Sai nan Ibadan. Yana zuwa Ibadan mun yi dambe uku ba kisa ko biyu ne. Na huɗu muka zo ya cin mini ga kai ni nan. Ban taɓa rashin cin duka irin ranar ba.
Sai ka zube.
Sai gani na zauna. Kasan duk kisan da aka mun iyaka na in zauna in tashi.
Ka in zauna Gaskiya ne.
Ba a tadda ni. Sai dai an tayar da kaina.
Na'am.
An ka zo na tashi. Yayi ba ni dambe. La shi kaɗai ni kai wani dambe da shi Ibadan ba kisa.
Ƙarshe dai da kisan kisa ɗaya da biyu kuke da shi yanzu, ya ma biyu kayan mai guda.
Ɗaya da ɗaya muke.
Ɗaya da ɗaya har yanzu kuke da shi.
Ɗaya da ɗaya muke.
To akwai wani guda wanda aka ce magarkuwar Goji.
Ai An sai gyawa.
Ayi kullum. An ce mai kun daɗe kuna cakusawa da yaron nan.
Damben mu ai kullun nan.
Kuma da gaske ayi kullun ne?
A'a, ai kullun ne gaskiya.
Yana jure a yi ta yi kullum.
Saboda Ibadan tun da ya bai Ibadan, Ibadan ta mutu.
Na'am.
Saboda Garko Goji zai yi dambe biyu. Kuma kullun ka san yabon kai jahilci.
Gaskiya ne.
Saboda kullun ni ina yabon Garko Goji tsakani da Allah da Annabi. Ina yabon Garko da wannan ko ina ana son su samu gwani fa. Jamus ko Kudu ko Gurmada. Garko Goji kullun ba ran da bai dambe biyu ko guda.
Haka ne.
Ba ranan ba a sa mai ai kullun ba sai da ya je Kano. Ka san In ka je ka fita kana yi yau kyamara na haska ka ana wadan ayi ana yi.
Sai da ya je Kano.
Yanzu kamar Alaba ne ana ce mini firgita su Jamusu layi. Kaga na ci suna na.
Ka ci suna can wurin. Shi kuna dambe da shi?
Wani ne?
Ayi kullum ne.
Damben mu ya kai wajen 10. Kisa huɗu nan mai nan Ibadan. Daga nan ya gudu ya bar Kano. Yayi aka man ajo na je gida. Kamin in dawo gida na biyo hanya an ka ce ai yayi Kano. Na zo na Ibadan dai na jima yana Kano. Na ga yana ta buge-buge. Yana ta buge-buge, na ce kai ga abokin dambe na ce yana buge-buge. Na ce kai gaskiya ni sai na ga wannan ya bani Shagon Haruna Sarkin Fa. Ya je Kano ya buge Ramadan. Na ce kam.
Hanya ba ta buɗe ba.
An kama dan Bahagon Umaru ga ajo. Ya zo nan Sokoto yana buge-buge. Ana haska shi. Ni ɗaya ne nan fa Ibadan. Ni duniya ba ta ganna, na ce kam. Kuma ga wurin ƙanaina ya taho.
Ke bari ka lallaba kai Lagos.
Na kira Fiyalu na ce to Fiyalu, gida ana son kuɗi gare ni.
Kuma auren ƙanana ya tashi, ya ce to ya mini alƙawali in zo Alaba. In zo Alaba, ya mini alƙawali zan share mu iyaye na hawaye.
Gaskiya ne.
Ciyaman Fiyalu Tambuwal.
Na Kaduna, na san Fiyalu na Kaduna ko wanda ke MC nan gidan Aminu Kawa.
Ciyaman Fiyalu Tambuwal. Wallahi kuma wallahi da sun ce ma abu ne, ka yadda kawai.
Wato su da sun ce maka yi.
Wallahi da sun ce ma yi, wallahi ka yadda.
Saboda harkar gaskiya suke.
Harkar gaskiya suke. Na zo, ina zuwa ran nan na zo na yi dambe biyu Alaba. Na yi kisa biyu, na buge Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda, yana Katsina a yanzu. Na buge wane ne? Na buge ka na manta da shi.
Mu dawo kan magana ayi kullum, shi ya taɓa buge ka?
Eh, abinda muke da shi 5-1.
Biya kai mai ya yi ma kisa ɗaya. Shi wani gari ya buge ka? Shi ma Ibadan ɗin?
Na Ibadan ya buge ni.
Tau, kafin mu hita Ibada, akwai wani dambe da na gani. Kusan kai ka ce baka kama babba, baka wa babba rashin kunya. Me haɗa ka dambe da Autan Balangada?
Gaskiya Autan Balangada, ka gane ko? A lokacin an ɗauko kiɗa na, aka ɗauko kiɗa ne dama ana son damban, yan kallo na son damban, sai shi mai ƙarin Balangadan nan ya zo ya tattare. A ni ko ba batun damban nake da Autan Balangada ba, ya tattare. Ne ce tun da ka sa abun nan, na ce to lafiya launi. Ranan sai muka yi wani aka ɗaure, na ce to sai na yi dambe da Autan Balangada. Aka zo na ɗaura hannu, na ɗaura hannu, jiniyon nan kuka ɗaya kai, wai shi zuciya gare.